Wannan barayi suna kwashe kuɗi ba, ya zo da professional barayi. Wayannan ɗan Zangon Kataf ɗin nan sun kawai ba abin da suke sai kwashe kuɗin Zamfara. Babu abin da suke, babu aiki, babu wani abu sai kwashe kuɗin Zamfara. Kirkira asibitin na an gama ta, ta fara aiki, an kashe less than 1 billion. Less than 1 billion aka kashe aka yi asibitin, har kayan aikin da aka samu ta. Amma abin da ya bani mamaki, ina Makka daga wannan gwamnati ta zo ta yi mata fenti, fenti a 9 billion naira. Kirawo Obasanjo ya yi commissioning din wannan asibiti. Wannan sata ce karara, wannan sata ce karara. Kuma lalle ya kamata wannan gida mai albarka mu kira gwamna ya kawo mana bayanin yadda aka kashe 9 billion ga wannan asibiti, ga wannan asibiti, domin ba yiwuwa a ce mun zura ido ana kwashe kuɗin mutane bayan mutanen nan namu suna cikin hukuma, suna cikin bala'i, mafi yawancin suna kwana da yawa. Lalle ina kira ga wannan gida, Mr. Speaker, a yi kira ga mai girma gwamna Dauda Lawal, wannan sata ce, direct sata ce. Ya ba mu bayanin yadda ya kashe 9 biliyan wurin fentin wannan asibiti. Sun ba da 49 biliyan a Zamfara. Amma har yau ni ban san ward da mai girma gwamna ya kira waɗanda mutum 250 ya ba su 250,000 su ja jari su rage, a rage raɗaɗin talauci. In akwai ward ɗin da aka bayar, don Allah masu girma na majalisa su yi man tuni, don ni dai ban ward ɗina guda biyar da shida da nake wakilta babu inda aka bayar. Kuma ina da tabbaci ban ji wata wani constituency a Zamfara ko wata ward da mai girma gwamna ya ba da wannan kuɗi. Don haka ya shi ma ya yi mana bayani ina waɗannan kuɗin suka shiga na waɗannan al'umma, domin an ba da su ne don a rage talauci, mutanenmu na cikin hukuma. Lalle ya mana bayani, kuma in bai mana bayani ba within 2 weeks, mai girma speaker, ina kira ga wannan gida, ya zama dole mai issuing din notice of impeachment against the government, don ba zai yi mu zura mashi ido yana abin da ya gada ba. Kuɗin Zamfara ne, kuɗin ɗan Zamfara ne, ba kuɗin shi ba ne ba, ba kuma kuɗin waɗannan baƙin haure ne da ya kawo ba. Bai yiwuwa a ce kashin kuɗin Zamfara an ɗauko wasu professional barayi with in the name of consultancy, wai a cire masu 2 billion, 3 billion cikin kuɗin Zamfara, amma mutumin Zamfara da aka ce a ba 250,000 ana da yanci a bashi. Ba zai yi mu zura ido ba. Yau ko mai shi ba da shawara babu Zamfara, cikin 'yan Zamfara ko mai ba gwamna shawara wanda gwamna kacin shawara ta babu. In kaga an nemo ɗan Zamfara wajen implementation, ko kwamishina kake ko famsec ko a su yi taking decision su waɗa maka aje.
Ina son ku ƙara duba cikin shekara 2 da mai daraja gwamnati. Of all allocation din da aka samu ya yi dogolan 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 ba kuɗi, babu aiki guda a hannu wanda mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya initiate kanta project ya yi complete tashi a zuwa yanzu. Hatta da garin nasu da ya bugu gaba shi da kawo wanda ya so ya mai sai Los Angeles ko kuma ya mai sai wani wuri gaba, har yanzu abin ka kula nan tunanin ba kai ta shi. Kuma ya rima bakura ni na ya kuka ga abin da na gani don kakara ta yi. Abin da aka cire ba a mai da abin da aka cire. Ko bulo da aka cire, wannan bulon da aka cire wallahi ba a mai da. Sannan hilin jirgi, mu tunanin mu ma mata wanda ɗan kwalta ta ɗaya za a watsa mai jirgi ya tashi. Amma yanzu an ɗauki mayagun kuɗi an jefa, kuma har yanzu babu wani abu. Muna kira ga duk wanda a jihar Zamfara ya sani wannan abin ba na ƙyarewa ba ne. Sata ce ake yi ƙarara, kuma mu muna tsaye da musan da sanin cewa wannan za mu yi.
Tun daga wannan lokaci har ya zuwa yanzu, bayan ma sun kai wannan hari da gari ya ƙara wayewa da ta yi musu daɗi, suka ƙara dawowa cikin wannan gari, suka ƙara harbin wani mutum, suka ƙara koran mutane, suka kwashe dukiyoyinsu, suka kora dabbobinsu, suka tafi. Har yanzu da nake muku wannan bayani, yan uwana yan majalisu, gwamnatin jiha bata kawo wa mutanen wannan gari ɗauki ba, kowane iri, ko na jami'an tsaron 'yan sanda ko na jami'an tsaron sojoji, babu jaje ko da da baki ko da sako, babu tallafi ko wani iri.
A yanzu haka al'ummar nan gabaki ɗayansu sun watsu, sun dawo hedikwata ta ƙaramar hukumar mulki ta Bukkuyum. Wannan abu ya damu al'ummar ƙaramar hukumar mulki Bukkuyum kamar yadda kowa ya sani. A yau da nake gaya muku, masu girma 'yan majalisu, babu wata mazaɓa ta ƙaramar hukumar mulki ta Bukkuyum wanda ke iya bacci da idonta guda biyu. Rabi suna cikin hedikwata, rabi suna wasu gari. Haka nake kira ga gwamnatin jihar Zamfara, in dai har mu ma 'yan jiha ne, kamar yadda muke ganin ana yi ma sauran 'yan local government, kamar yadda ake yi ma Gusau, don a yadda nake tunani inda halin da Bukkuyum take ciki Gusau ne ke ciki, to da yanzu kila an raba allocation ɗin Zamfara da sojojin da suke Zamfara, wallahi an kawo su Gusau saboda su kare al'ummar Gusau, saboda Gusau ne mutane, mu mutanen ƙauye ba mutane.
Mai girma gwamna ya yi amfani da wata abun ga ya ce ya yi sulhu da mutanen bayan ruwanmu. Wanda yake waɗannan mutanen da an kai sulhu da su ba na gaskiya ba ne. An je an yi sulhu ne da su, an ka ba da sojoji da motocin sulken yaƙi, an kai tafi an kai turawa har can bayan ruwa inda aka ɗiba ma'adani. Kuma bayan an je wurin an ka dawo an ka taho, ashe mu ana cewa sulhu ne ake yi don a samu zaman lahiya, ashe sulhu ne ake yi da waɗannan mutane ɓarayin daji don dai a samu yadda za a je a ɗebo dutsen da aka so a ɗebo. Mu ba mu fahimci cewa ba na zaman lahiya ba ne sai yanzu muka fahimci cewa ana amfani da waɗannan mutane ne don a su dawo a yi amfani da su a ce an yi sulhu su ba da dama a shiga bayan ruwa a ɗebo ma'adini. Kuma wallahi ga sallar da ku 'yan majalisa suna Makka, motoci sun zo aka lodo musu shanu da ɓarayi sun fito da su aka kai wa gwamnati. Ba kamin a yi sallah ran daren jajibi an zo bayan ruwa da motoci hilo hilo sun ka shiga bayan ruwa an ka lodo musu shanu suka shigo.
Ba su da kamar babu shugabanci gaba ɗaya na gwamnati, domin babu abin da ka shigowa na gwamnati wanda yake taimakon kare rayuwarsu. Da an kashe mutum na farko ne, mutum bai da hurumi da ke gona. In ya kai gona za ka iske kamin ya tai ita an kashe ki. Kullum yankin nan mazaɓun da wakilta guda biyar, mai girma Spika, wallahi tallahi ba yin da ba a kashe mutum ya da 15, 20, 10, kuma an kashe banza. Gwamnati ba ta daɗi, ba a zuwa a tausaya ma al'umma yankunan. In an ka kashe mutane har sai dai shi talaka shi ka komi, kamar babu shugabanci a jihar Zamfara. Saboda haka mai girma Spika, kuma kowace muna kai ƙoraya al'umma a yankunan mu, amma har yanzu babu wani abu wanda gwamnati wanda take gudanarwa a da yake talaka da muke wakilta. Mai girma Spika, za ka iske yanzu ruwa ake yi, za a je gona. Ban manta shekaran jiya nan ne aka kashe mutum 17, har lahira an kashe. Mai girma Spika, ba jaje ba kulawa. Yankin mu yanzu mutanen ƙauye sai dai su je su lallashi bayan Allah nan su zauna su yi sulhu da su don su samu su noma gonarsu. Ba wani abu yanzu mutumin ƙauye iyaka ya yarda ba mai wakilta shi, ba ya da shugabanci, ba ya san ma amfanin gwamnati.
Gwamnati ya halimi mutum an yi ne ba a je a kai musu ɗaukin da ya kamata a kai musu na cewa su samu sassauci da rahamar da aka tunanin gwamnati tana ba da kuɗaɗe ana kama al'umma na cewa ƙananan hukumomin mu abubuwan da aka ba su mu ma sai inda aka yi da abun ba. Wanda mu mun yi turka ga gwamnati bisa ga halin da muka tsinci kanmu kan yanayin da muka tsinci kanmu na yanzu. Saboda haka muna kira ga wannan majalisa mai albarka da cewa a kira gwamnati ta dawo cikin hayyacinta. Al'umma a gwamnati ba komai ba. Yau in kai zo da su ya zuwa ƙarfe 9 da kowa ba tunani ɗaya na kashe ka. Magana ta biyu, yankunan mu yanzu Bingi North, Bingi South, baya za a yi a ce ka riƙa ₦10,000 ka sa ga aljihun ka bi hanya. Dan kai ka sani wallahi sai ka biya kuɗin hanya. Sai an tsaya an caje ka, an ga mi ka zo da shi, mi ka shigo da shi. Bai yiwa a ce yankuna yanzu daga nan Gusau zuwa Magami a ce gwamnati ta kasa samar da cewa hanya wadda al'umma za su shigo su zo su yi hulɗoɗin yau da gobe su yi kasuwa su koma. Kullum ga kanan cikin da ka biyo hanya. Magana ta biyu, in muka tsaya muka diba yanzu da an ce ka tashi zaka taimayanci, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanayi ya tsinci yanzu mutanen da an ce suna Anka, suna Bukkuyum, suna Gumi. Yanzu alalacin Zamfara ya kai sai dai ka koma ta Sokoto a ce ka ɗauko hanya in za ka dawo Zamfara. Shin jama'a ina hankalin mu yake? Dan me al'umma da zaɓe mu?
Wannan kuɗaɗen ba a kashe su. To ita wannan gwamnatin ta Zamfara ba gwamnati ba ce da ke amfana al'ummar da suka zaɓe ta, gwamnati ce ta jari hujja.
Da wannan nake kira ga wannan majalisa, mu ƙara kira ga gwamnati ta dawo akan hankalinta, ta dawo ta kula da jama'un da suka zaɓe ta domin
Bai yiwuwa a ce ɗalibanmu idan gwamnati ta nemo su taro, to za a yi peace talk ne ko za a yi wani rally ne don a ga cewa gwamnati tana tare da jama'a. Amma when it comes to scholarship, a tambayi duka ɗalibin da yake jihar Zamfara ko cikin jihar Zamfara ko wanda ke karatu wajen jiha, ko wanda ke karatu wajen jiha, ko wanda ke karatu wajen ƙasa, nawa aka taɓa bashi scholarship? Me gwamnati taɓa yi domin ta yi supporting ɗin karatu shi? Har yanzu ba za mu mance da halin baƙin ciki da Allah wadai da ɗalibanmu suke cikin Cyprus ba. Har yanzu suna nan a wulaƙance, suna nan dai kamar yadda muka taɓa faɗa cewa maza ka zuwa su nemo abinci su kama mata.
Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
Mr. Speaker. Mr. Speaker.
My dear colleagues, you are welcome back to the recess that we called. So inshallah, today we are going to continue our sitting. Prayer.
Na miƙe ne domin in gabatar da wannan abubuwa guda uku da nake ganin ya kamata wannan gida mai albarka ya ba attention na gaugawa saboda muhimmancin shi. Wannan abubuwa guda uku zan ɗauke su ɗaya bayan ɗaya, Mr. Speaker. ‘Yan uwana ‘yan majalisa. Na farko dai, da yake lokacin muna hutu, mai girma gwamna ya gayyato tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, wanda ya yi recommissioning a asibitin Yariman Bakura Specialist Hospital, wanda yake abun ya kamata wannan gida ya ba wannan abu attention mai kyau. Wannan asibiti, ko da aka zaɓe mu a 2011, gwamnatin da ta bar gado muka ci zaɓe 2011 ta yi nisa da aikinta. That is gwamnatin His Excellency Mahmud Aliyu Shinkafi. Lokacinmu ne His Excellency Abdulaziz Yari ya kammala ta. To da kuɗin da His Excellency Mahmud ya sa da wanda His Excellency Abdulaziz Yari ya sa aka kammala ta aka fara aiki a ciki. Gaba ɗaya an yi ƙirƙirar asibitin na an gama ta, ta fara aiki, an kashe less than 1 billion. Less than 1 billion aka kashe aka yi asibitin. Har kayan aikin da aka samu ta. Amma abin da ya bani mamaki, ina Makka daga wannan gwamnatin ta zo ta yi mata fenti. Fenti a 9 billion naira. An kirawo Obasanjo ya yi recommissioning ɗin wannan asibiti. Wannan sata ce ƙarara. Wannan sata ce ƙarara, kuma lalle ya kamata wannan gida mai albarka mu kira gwamna ya kawo mana bayanin yadda aka kashe 9 billion ga wannan asibiti, ga wannan asibiti. Domin ba yiwuwa a ce mun zura ido ana kwashe kuɗin mutane bayan mutanen nan namu suna cikin hukuma, suna cikin bala'i, mafi yawancin suna kwana da yawa. Lalle ina kira ga wannan gida, Mr. Speaker, a yi kira ga mai girma gwamna Dauda Lawal, wannan sata ce, direct sata ce. Ya ba mu bayanin yadda ya kashe 9 biliyan wurin fentin wannan asibiti. Scanning machine ɗin da ya saya, ka yi googling, wanda aka sa mata shi kaɗai ne 300 million ko 350 in between, kuma original wanda ya so ma ba original ba ne.
A ci an kashe 9 billion naira miliyan 9,000. Jama'a, ya kamata a ji tsoron Allah. Don haka wannan gida mai albarka ya kira ga mai girma gwamna ya ba mu bayanin cikakke yadda ya kashe 9 billion wurin fentin wannan asibiti. Wannan shi ne. Don in zai gina wannan asibiti da su waɗanda suka gabata suka gina ta less than 1 billion, to shi kila sai ya kashe 100 billion gare ta. Saboda ya zo kwasa kuɗi ne, ba aiki ya zo ba, ya zo ya ci amana ya kwashe kuɗin jihar Zamfara. Kuma ba za mu yarda da wannan ba. Wannan aiki muka zo yi kuma za mu yi shi har lokacin da tenure mu ta kare. Na ɗaya kenan. Na biyu, issue ɗin fuel subsidy. Kowa ya sani ƙasar nan an shugaban ƙasa ya cire fuel subsidy. Kuma sanadiyar wannan fuel subsidy an yi pushing ɗin kuɗi zuwa ga state government da local government. Akwai kuɗi da shugaban ƙasa ya riƙa ba gwamnoni. Zamfara, ban da masaniyar sauran jihohi, amma Zamfara ta karɓi 20 billion monthly har wata 10 a ranar fuel subsidy nan. Mai girma shugaban ƙasa ya ba gwamnatin jihar Zamfara 20 billion, har wata 10 yake ba 20 billion. Ina son wannan gida mai albarka, Mr. Speaker, mu yi kira ga mai girma gwamna ya mana bayani yadda ya kashe wannan 20 billion times 10, that is 200 billion. Shi ina yi da su, me yayi da su, aikin me an kai da su a jihar Zamfara? Ba zai yiwu mu zura ido wannan barayi suna kwashe kuɗi ba. Ya zo da professional barayi, wayannan ɗan Zangon Kataf ɗin nan sun kawai ba abin da suke sai kwashe kuɗin Zamfara. Babu abin da suke, babu aiki, babu wani abu sai kwashe kuɗin Zamfara. Duk aikin da za a yi na 100,000 sai a sa mashi 20, a sa mashi 20 billion ko 2 billion. Ba zai yiwu ba. Ya zama dole ne wannan aiki. Ina kira ga wannan gida mai albarka mu tsaya mai aikin da mutanen mu suka zaɓo mu, kuma ko da za mu fuskanci ƙalubale, mu tsaya mai abin da ya dace, domin wata rana ba mu ba ne ba, wasu za su. Mu tsaya mai abin da ya dace kuma gwargwado, ko da bayan gwamnatin Allah ya san mun yi ƙoƙari. Wannan shi ne na biyu. Na uku, issue ɗin NG Cares. Gwamnatin da ta gabata ita ta yi initiating ɗin wannan program na NG Cares. To gwamnati tana gadon gwamnati. Kuma mai girma gwamna, His Excellency Bello Muhammad Matawalle, ya sama wannan donor agency 2.6 billion naira is one of the conditions before I assess ɗin kuɗin. Su donor agencies ɗin sun saka ma gwamnati conditions ɗin yadda za a kashe kuɗin idan sun bayar. Na san mafi yawancin mu sun san yadda donor agencies suke ba su ba da kuɗin su ba su faɗi yadda za a yi kashe su. Before a ba da kuɗi sai an sa condition. One of the condition shine kowace ward da muke da ita a Zamfara, saboda matsalar tsaro ta taɓa mu, akwai talauci ya shige mu, ya shiga mutanenmu, saboda an hana noma, an hana kiwo. So one of the condition is kowace ward a ɗauko mutum 250 a ba su 250,000 50. Idan ka buga 250,000 so 250,000, 250,000 so 250 ga ward times 147 ward da muke da shi is 9 point something, almost close to 10 billion. Don haka mu yi kira ga mai girma gwamna. Kowa ya san wannan NGK sun ba da 49 billion a Zamfara. Amma har yau ni ban san ward ɗin da mai girma gwamna ya kira waɗanda mutum 250 ya ba su 250,000 su ja jari su rage a rage raɗaɗin talauci. In akwai ward ɗin da aka bayar, don Allah masu girma majalisa su yi man tuni, don ni dai ban ward ɗina guda biyar da shida da nake wakilta babu inda aka bayar. Kuma ina da tabbaci ban ji wata wani constituency a Zamfara ko wata ward da mai girma gwamna ya ba da wannan kuɗi. Don haka ya shi ma ya yi mana bayanin ina waɗannan kuɗin suka shiga na waɗannan al'umma Domin an ba da su ne don a rage talauci, mutanen mu na cikin hukuma. Lalle ya mana bayani, kuma in bai mana bayani ba within 2 weeks, mai girma Speaker, ina kira ga wannan gida, ya zama dole mai issuing din notice of impeachment against the government, don ba zai yi mu zura mashi ido yana abin da ya gada ba. Kuɗin Zamfara ne, kuɗin ɗan Zamfara ne, ba kuɗin shi bane ba, ba kuma kuɗin waɗannan baƙin haure ne da ya kawo ba. Bai yiwuwa a ce kashin kuɗin Zamfara an ɗauko wasu professional barayi with in the name of consultancy, wai a cire masu 2 billion, 3 billion cikin kuɗin Zamfara, amma mutumin Zamfara da aka ce a ba 250,000 ana da yanci a bashi. Ba zai yi mu zura ido ba. Yau ko mai shi ba da shawara babu Zamfara, cikin yan Zamfara ko mai ba gwamna shawara, wanda gwamna kacin shawara ta babu. In ka ga an nemo ɗan Zamfara wajen implementation, ko kwamishina kake ko famsa ko mi a su su yi taking decision su waɗa maka aje a yi. Wannan kiran da nake kenan, masu yawa maza, ina so a duba wannan matsala kuma a tsaya, mu tsaya mu yi abin da daidai, mu tabbata.
Thank you very much, Honorable Ali Honorable. My dear colleagues, as what our colleagues said, based on the issue of the matter.
Mr. Speaker, I have an important contribution.
So,
Ana ɓata lokaci ba, kusan in ce lokacin da kuna Saudiya, mai daraja gwamna ya yi biki na cika shekara 2. A hakika na gaskiya, mun tsaya mun samu critical assessment na abin da mai daraja gwamna ya ansa da abin da mai daraja gwamna ya aiwatar a jihar Zamfara. Wanda kusan in ce ya kamata wannan gida mai albarka mu yi voting vote of no confidence against mai daraja gwamna. Tare da hujjoji kamar haka. ‘Yan uwana ‘yan majalisa, sanin kowa ne wannan gwamnati ta taho da abubuwa wayanda suka zama ƙarfin ƙafa ga al'ummar jihar Zamfara. Na ɗaya, mai daraja gwamna ya ɓata zumuncin al'ummar jihar Zamfara, inda ya kallon wani ɓangare da fifiko fiye da wani ɓangare, wanda bakinsa ma ya kasa kowa kan cin kashin da ya kawo mu al'ummar ƙauye. Na biyu, mai daraja gwamna ya taho da wata ajanda ta biyu, despite wadda ya yi launching na wani Freedom Square, wanda ya kallon duk shekarun da an kai, duk damammakin da 'yan kasa suka samu, duk makaman da suka samu, duk ministan da aka yi da President mai wakiltar cikin bakin 99 ɗan garin Gusau ne, duk wani wanda za a ɗauka deputy gwamna ko speaker ɗan garin Gusau na, kwamishinoni goma tara takwas duk ɗan garin Gusau na, duk wani wanda ka gani in baro ka gani gwamna ya raba sabo za ka ɗan garin Gusau na, in mashin na ɗan garin Gusau na. Amma ya zo ya ɓata wannan unity ɗin namu, yana kallon kamar an cuce da wasu, kuma ba komai ba don ya yi da bai. San mutanen Gusau wayayyen al'umma ne, kuma za su sanin cewa yana yi ne don iya gama raba kan mutanen ƙauye, to su ma ya ƙara su. Da wannan ina so in sanar da ku Freedom Square ba komai bace, ajanda ce. Ta uku, ya taho da wata ajanda buɗaɗɗa wadda tun 1999 da shi da duk wanda an zaɓe da shi da kallon cewa shari'a musulunci ba wani mutum guda na ita. Ya zo da abubuwa, babu ruwanmu da faɗin da yake yi da Tinubu, ko ya ɗauko Obasanjo, ko ba so zai bari ne ba shami dun, amma irin cin kashin da yawa shari'a Allah ya taho Obasanjo da shi ne gwamnatin Yarima ta yi faɗa da shi kan kafa shari'a Allah. Yau ya gayyato shi, ya samu taimaki ne mara kishi, ya riƙa hannu ne da ɗan mata gudu gudu, ana rawa, ana disco, ana ƙara, ana cin mutuncin shari'a. Ya kamata wannan da duk wani tsohon gwamna wanda ka da'awa da shari'a Allah da wanda ka da'awa da shi ya tsaya ya kafa ta irin Yarima Mahmud Shehu su sani sanin cewa in ko ina da taɓa su ba, yanzu an kai ga inda ya taɓe su, su sani yana faɗa da shari'a Allah. Ya taho da ajanda sai ya warware duk abin da aka taho da shi. Wannan ku sani, malaman Allah su sani, sarakunan su sani, wayan ba da contribution stakeholders na harkar shari'a Allah su sani wannan ajandar, kuma a tasan mata tsaye shi da su wannan abun ba su ya kamata shi. Yan uwana yan majalisa, ina son kuma ku ƙara dubawa Ga abin da ya shahi gwamnati da ajanda wanda ya kallon cewa duk ɗan da akwai Zamfara kamar an saka shi, irin wani da ya yi maka yi, irin wani da Shehu ka yi, irin an taimakon da Shehu kawa ƴan Musau, irin wani da mutum wanda ka yi ta ɗauka mutane wajen dubbai a ba su aiki SSA SA SA, ga su nan babu kowa. Ya ɗauki cewa da irin abu da duk mamu da suka yi, ya ɗauki cewa abu ne wanda kamar sakakaci ne, raganci ta a'a. Ɗanka 24 hours yana riƙe da waya na matsanta, ba ka san aikin da ɗana ɗane ka yi. Amma muna yaran sai mutum ya tafi gona ya ko wani aiki ya dawo, sannan zai taya makaranta, ya gama makaranta ya dawo ya tafi makaranta ya biye biye makarantar su. Amma ɗiyan mu ya azama raganci, yana kallon wannan damar sai ya yanke ta. To ku sani wannan yana yi ne intentionally. A don haka babu wani ɗan Zamfara wanda zai iya karuwa da gwamnatin Dauda in dai ba ba ku ba. Bayan wannan, ina son ku sani ya taho da wata ajanda wadda ya amfani da yanzu ya yi yana son ya yi amfani da 'yan majalisa domin ɓata zumunci da coordination inda aka tsakankanin jami'an tsaro. Jama'a, a ji tsoron Allah. Harkar tsaro ba harkar siyasa ba ce. Na kalli wani ɗan majalisa kuma na saurare shi. Yana ƙoƙarin sanin inda aka ƙoƙarin a tabbatar. Ina tunanin lokacin da Allah ya subhanahu ya kallaci muka ce mun buɗe majalisa kuma mun rufe majalisa. Muna kira ga security agents da su yi appearing gaban mu domin mu ga menene. Wannan dalilin da ya sa muka yi wannan amfani da wannan dama shine za a ce sojoji za su ce ba a ba su mai bayan kira su, yan sanda za su ce ba a ba su mai bayan su kira su, civil defense za su ce ba su da mota. Sai muka ga cewa mu rage majalisa domin mu kira all the security agents to appear before the assembly domin mu ji ina ne matsalolin suke. Kila gudun a ji ina matsalolin suke shi na sa aka yi amfani da wannan damar aka ce an yi suspending na ilimi, ba don kuma don kada mu san menene da ina na matsalolin suke. Wannan ya kamata duk wanda ɗan jihar Zamfara ya san wannan. Mu ba gwamna muke wa aiki ba, ba wani mahaluki muke wa aiki ba, al'ummar jihar Zamfara muke wa aiki. An hana mu bincika wannan, amma yanzu ana amfani da wani ɗan majalisa yana faɗin cewa wai sojojin sama wai sun taho sun ba a rai kariya har suka fita. Wannan abun dubawa na, jama'a, kada mu taho mu ɓata synergy ɗin da aka kankanin jami'an tsaron saboda son rai da kuma abin da aka tusa musu. Ina son ƴan majalisa, ƴan uwana, ku san da wannan kuma a yi gyara ga wannan. Bayan wannan, ƴan uwana ƴan majalisa, ina son ku ƙara diba cikin shekara 2 da mai daraja gwamnati. Of all allocation ɗin da aka samu ya yi dogolan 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 ba kuɗi, babu aiki guda a hannu wanda mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya initiate kanta project ya yi complete tashi har zuwa yanzu. Hatta da garin nasu da yake bugu gaba shi da kawo wanda ya so ya mai sai Los Angeles ko kuma ya mai sai wani wuri gaba, har yanzu da abin ka kula nan tunanin ba kai ta shi ba. Kuma ya rima bakura ni na ya kuka ga abin da na gani don kakara ta yi. Abin da aka cire ba a mai da abin da aka cire ko bulo da aka cire, wannan bulon da aka cire wallahi ba a mai da. Sannan hilin jirgi, mu tunanin mu ma mata wanda ƴan kwalta ta ɗaya za a watsa mai jirgi ya tashi, amma yanzu an ɗauki mayagun kuɗi an jefa kuma har yanzu babu wani abu. Muna kira ga duk wanda a jihar Zamfara ya sani wannan abin ba na ƙyalewa ba ne, sata ce ake yi ƙarara, kuma mu muna tsaye da musan da sanin cewa wannan za mu yaƙi wannan wallahi da wata. Kuma muna kira ga ƴan uwana ƴan majalisa su sani wannan ya kamata mu ɗauki duk wasu agencies wayanda muka kallon cewa wannan abin ya haramta mu ƙalubalance shi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Ta mai wakiltar Maradun ta ɗaya. Na miƙe tsaye in goyi abin da ɗan uwana Honorable T Tukur mai wakiltar Bakura gaba ɗaya ya gabatar ta cewa mu wannan majalisa ya kamata mu jefa ƙuri'an mu ta rashin tabbas ga mai girma gwamnan jihar Zamfara bisa ga dalilan da ya zana ya faɗi waɗanda mu mun san haka abubuwan suke. Saboda haka shi ne nika kira mai girma speaker a jefa ƙuri'ar cewa lalle mu ba mu da confidence da shi. Saboda haka mutanen su sani ba mu tare da shi kuma ba mu tare da abin da yake. Na gode, assalamu alaikum.
Is it your wish to vote of no confidence to His Excellency, the Governor of Zamfara State? Those in support say aye.
Aye.
Aye, sir.
Is it your wish to call on the Zamfara State government to bring all the government allocation that is collected from the federal government and donor agencies money? Just in what say aye, just Against say nay.
Aye.
Ayes have it. Important. Yes, Honorable Bashir Abubakar Kasama.
Majalisa mai wakiltar Bukkuyum ta Arewa. Na miƙe ne a wannan gida, mai girma Speaker, domin in kawo ƙorafi akan mummunan iftila'i da hare-haren 'yan bindiga da ya ƙamari a yankin Bukkuyum ta Arewa da sauran yanki na Bukkuyum Local Government gabaki ɗaya. Mai girma Speaker, ɗan uwana 'yan majalisu, kamar yadda kuka gani a kafafen yaɗa labarai, kamar sati ɗaya da ya gabata akwai wata mazaɓana da ake ce ma Zauma, inda ɓarayi ɗauke da mashina da bindigogi, aƙalla mashina 300, suka je wannan gari. Suka ƙaddamar da hare-haren su, suka yi ci karensu babu babbaka, suka kashe mutane aƙalla guda huɗu, suka raunata wasu. Wasu a yanzu haka suna asibitin babban birnin Bukkuyum, wasu kuma an tafi da su asibitin Teaching Hospital da ke Sokoto. Abin da ke faruwa, masu girma 'yan majalisa, tun daga wannan lokaci har ya zuwa yanzu, bayan ma sun kai wannan hari, da gari ya ƙara wayewa da ta yi musu daɗi, suka ƙara dawowa cikin wannan gari, suka ƙara harbin wani mutum, suka ƙara koran mutane, suka kwashe dukiyoyinsu, suka kora dabbobinsu, suka tafi. Har yanzu da nake muku wannan bayani, 'yan uwana 'yan majalisu, gwamnatin jiha bata kawo wa mutanen wannan gari ɗauki ba kowane iri, ko na jami'an tsaron 'yan sanda ko na jami'an tsaron sojoji, babu jaje ko da da baki ko da saƙo, babu tallafi kowane iri. A yanzu haka al'ummar nan gabaki ɗayansu sun watsu, sun dawo hedikwata ta ƙaramar hukumar mulki ta Bukkuyum. Wannan abu ya damu al'ummar ƙaramar hukumar mulki Bukkuyum kamar yadda kowa ya sani. A yau da nake gaya muku, masu girma 'yan majalisu, babu wata mazaɓa ta ƙaramar hukumar mulki ta Bukkuyum wanda ke iya bacci da idonta guda biyu. Rabi suna cikin hedikwata, rabi suna wasu gari wurin gudun hijira. Don haka nake kira ga gwamnatin jihar Zamfara, in dai har mu ma 'yan jiha ne, kamar yadda muke ganin ana yi ma sauran 'yan local government, kamar yadda ake yi ma Gusau, don a yadda nake tunani inda halin da Bukkuyum take ciki Gusau ne ke ciki, to da yanzu kila an raba allocation ɗin Zamfara da sojojin da suke Zamfara, wallahi an kawo su Gusau saboda su kare al'ummar Gusau, saboda Gusau ne mutane, mu mutanen ƙauye ba mutane ba ne. Saboda haka muna kawo kukanmu a wannan majalisa mai albarka a madadin al'ummar Bukkuyum, don Allah don Annabi a kawo mana ɗauki, muna cikin halin haƙulayi. Assalamu alaikum.
Honorable Bashir Abubakar Masama. Any contribution? Honorable Faruk Musa Dosa.
Wakiltar Maradun ta ɗaya. Na miƙe tsaye ne domin in ba da tawa gudunmuwa ga abin da ɗan uwana ɗan majalisa Honorable Bashir Masama ya gabatar a gaban wannan gida mai alfarma, abin da ya shafi matsalolin tsaro da ke damun local government ɗin shi. ‘Yan uwana ‘yan majalisa, wato yana da kyau wannan gida ya jawo hankalin gwamnatin jihar Zamfara game da abin da ya shafi tsaro. Domin wannan harka ta tsaro yau babu inda bata addabi kowace local government, kuma kowace mazaɓa, kowane ƙauye. Wannan matsala ta tsaro, gwamnati koyaushe abin da ka ba mamaki, ko lokacin da ta gabatar da bikinta na shekara 2, mai girma gwamna ya tashi ya yi bayani cewa wannan harkar tsaro yanzu kashi 75 cikin 100 aka samu tsaro. Wanda yake kaga ƙarya ce kawai yake faɗi. Domin mu ƙauyukan da mun ka hito, garuruwan da mun ka hito, ƙananan hukumomin da mun ka hito, mun sani ba su zaune lafiya akan harkar tsaro 100 bisa 100. ‘Yan uwana ‘yan majalisa, mu sani wannan wuri shine muryar da talaka zai iya faɗi a zo a gabatar da abin da aka buƙata ta da matsala. Gwamnati ba ta tare da matsalar tsaro ta jihar Zamfara, domin tawa abun riƙon sakai na kashi, wanda mu mun sani da shi ta yi amfani ta ci zaɓen jihar Zamfara, aka zaɓi gwamna a matsayin gwamna akan matsalar tsaro. Shin yanzu ‘yan uwana ‘yan majalisa, akwai gari wanda an ka ba da tsaro tun lokacin da aka hau wannan gwamnati? Amma kuma gwamna sai ya zo ya hau mambarin siyasa ta yana faɗin a kashi 75 cikin 100 ya samar da tsaro. Yanzu gaba ɗaya a Maradun local government inda ni fito, gaba ɗaya yanzu babu inda ka iya zuwa gona wajen yin shuka.
Jan Baƙon jiya daga sallah zakuwa yanzu an kashe mutum ya kai 20. Sun hita wurin shirka mashin 20 da obalon na mutum uku uku sun zo sun kashe mutane. Sun dawo gida. Ba a iya zuwa a goron nan ba. A iya zuwa a baradin jiya jiya kamin in baro aka zo aka tafi da kanta za ta zo da takin gargajiya a gona. Aka ɗauke mutum 13 suna can daji. Kuma sun ce ba sun ga wanda za a yi. To abin da ya ba mu mamaki mu a Maradun, mai girma gwamna ya yi amfani da wata abun ga ya ce ya yi sulhu da mutanen bayan ruwanmu. Wanda yake waɗannan mutanen da an kai sulhu da su ba na gaskiya ba ne. An je an yi sulhu ne da su, an ka ba da sojoji da sojoji da motocin sulken yaƙi, an kai tafi an kai turawa har can bayan ruwa inda aka ɗiba ma'adini. Kuma bayan an je wurin an ka dawo an ka taho, ashe mu ana cewa sulhu ne ake yi don a samu zaman lahiya, ashe sulhu ne ake yi da waɗannan mutane ɓarayin daji don dai a samu yadda za a je a ɗebo dutsen da aka sa. Mu ba mu fahimci cewa ba na zaman lahiya ba ne, sai yanzu muka fahimci cewa ana amfani da waɗannan mutane ne don a su dawo a yi amfani da su a ce an yi sulhu su ba da dama a shiga bayan ruwa a ɗebo ma'adini. Kuma wallahi ga sallar da ku 'yan majalisa suna Makka, motoci sun zo aka lodo musu shanu da ɓarayi sun fito an kai wa gwamnati. Ba kamin a yi sallah ran daren jajibi an zo bayan ruwa da motoci hilo hilo sun ka shiga bayan ruwa an ka lodo musu shanu sun fito. So yanzu kaga mu magana kuma a samu zaman lafiya babu ta. Nan ƙauyen mu yanzu nan ne Maradun ba a iya zuwa, sun taho sun tadda wani gari, wani ɗan ƙauye gaba ɗaya sun tadda shi. Sun je sun kashe mutum, sun dawo sun kashe mutane, sun dawo sun sake ɗaukar mutane. Abun an rasa yadda za a yi, dole mutanen gari yanzu suna cikin garuruwan suna gudun hijira. Babu gonar inda haka ta ɗaya ba ka iya zuwa daji ka wuce ta. Faro ba ka iya zuwa daji ka wuce ta. Jan Baƙo ba ka iya zuwa daji ka wuce ta. Ga abun da ga cikin Maradun. Ga sauran gidan Kano, iyakakka ne inda ka gani bakin titi. Wallahi shekaran jiya da rana da safe ƙarfe 7 da safe aka rubuta sun ka wace kowa. Sun ka wace kowa nan bakin titin da na gidan Kano. Sannan da ba ga haka nan take. Gama Giwa ita ba a ko magana ko zuwa ba. Amma kuma wannan aka yi wai an samar da tsaro. Ya za a yi a ce an samar da tsaro da cikin wannan yanayi? Kuma mutane wai gwamnati hau da kai ne babu kunya ne. Ga nan ana tura bidiyo bidiyo ne na alƙawalin da ya yi da kira da ya yi na azabtar da mutane da aka yi da ceton da zai yi musu. Duk ya zama na ƙarya. Gashi nan ana tura ga social media. Saboda haka wannan majalisa ta dawo ta sake kira ga gwamnatin nan. Dole dole gwamna ya zo bayan kuɗin da ya ɗauka na ba da tsaro da ake yi na security board na 2 billion, amma kuma a ce wai munan ne ko hetur gas da za a ba mota in ba kai za ka ba da shi ba ya zuwa a kai wa mutane. Wannan irin cin amana ne. Saboda haka ba mutane ba mu sani talakawa nan ba wai iya faɗin magana da suka faɗi tunda ba su iya faɗi inda ba su da inda za su faɗi. Yanzu a tsibiri wuri na nan kawai da ka fito bakin hanya ɗauke kaɗai aka yi a kashi. A Shinkafi Local Government kowa ya san yanayin da ake ciki. A Ƙaura Namoda Local Government muna sharing boundary da su, kowa ya san abin da ake ciki. Yanzu hanyar Ƙaura da tana biyuwa komi dare kana zuwa. Amma yau ɗan an kai ƙarfe 5 ta yi na maraice ba ka iya zuwa unguwar Sarkin Musulmi ka wuce zuwa. Amma duk da wannan wai haka aka faɗin wai an samu tsaro. Saboda haka ƴan uwana ƴan majalisa, gwamnatin nan ba gaskiya ba ne, akwai cuta, akwai cutarwa, akwai cin amana, akwai zalunci. Ba magana kuɗi ba ce, an riga an ba da kuɗin, kuma ana cire kuɗin ga don ba da tsaron, amma har yanzu baka ga ina aka ba da tsaron. Sai wani ɗan majalisa wai daga can Bukkuyum Local Government yana magana banza cewa wai sojojin sama sun zo sun ba da wai kariya ga ɓarayi. To shi gwamna yana ina? Wa bai san bai da sojojin ba ka tawa yana faɗa mutane su zaɓe a ba da tsaro. Amma kawai magana banza kawai ana zuwa ana ɗauke mutane ana kashewa. Yanzu gaba ɗaya yunwa da kisa da talauci babu kamar jihar Zamfara ɗin nan. Saboda haka ni abin da muka gani a kamar yadda muka je ba da muka jefa ƙuri'ar cewa mu ba mu da tabbaci a kai ne, ba mu goyon bayan ta kai talakawa su san cewa mu ba mu tare da wannan gwamnati. Wannan shi ne. Assalamu alaikum.
Gabatar da na buƙata a wannan yanki nawa. Na farko zan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A mai girma Speaker, yan uwana yan majalisa, ku sani muna cikin wani irin tashin hankali a yankinmu na Ƙauran Namoda da kuma Zamfara baki ɗaya. Ku sani muna cikin ƙalubale. Al'umma su suka zaɓe mu domin mu zo mu isar da saƙo a wannan zauren majalisa, a je a gabatar da shi ga mai daraja gwamnati domin a zo a kula al'umma. A mai girma Speaker, ka sani cewa halin da al'ummar yankin nasu ke ciki a yanzu ba su da kamar babu shugabanci gaba ɗaya na gwamnati, domin babu abin da ka shigowa na gwamnati wanda yake taimakon kare rayuwarsu. Da an kashe mutum, na farko ne mutum bai da hurumi ya kai gona. In ya kai gona za ka iske kamin ya tai ita an kashe. Kullum yankin nan mazaɓun da wakilta guda biyar, mai girma Speaker, wallahi tallahi ba yin da ba a kashe mutum ya da 15, 20, 10, kuma an kashe banza, gwamnati ba ta daɗi, ba a zuwa a tausaya ma al'umma yankunan. In an ka kashe mutane har sai dai shi talaka shi ka komi, kamar babu shugabanci a jihar Zamfara. Saboda haka mai girma Speaker, kuma kowace muna kai ƙoraya al'umma a yankunan mu, amma har yanzu babu wani abu wanda gwamnati wanda take gudanarwa a da yake talaka da muke wakilta. Mai girma Speaker, za ka iske yanzu ruwa ake yi, za a je gona. Ban manta shekaran jiya nan ne an kashe mutum 17, har lahira an kashe. Mai girma Speaker, ba jaje ba kulawa. Yankin mu yanzu mutanen ƙauye sai dai su je su lallashi bayan Allah nan su zauna su yi sulhu da su don su samu su noma gonarsu. Ba wani abu yanzu mutumin ƙauye iyaka ya yarda ba mai wakilta shi, ba ya da shugabanci, ba ya san ma amfanin gwamnati ba. So da haka mai girma Speaker, muna kira da a ƙara kira wa gwamnati cewa ta san halin da al'umma jihar Zamfara suke ciki. Musamman yankin ya da muka wakilta, mazaɓu guda biyar da aka yi a Ƙauran Namoda, Sarkin Mafara, Sarkin Baura, Galadima ɗan Galadima, Ungurkiwar da Gabaki da ‘Yan Kabawar. Waɗannan yankuna suna fama da masifu na kashe-kashe, sai a kashe mutum ma gwamnati ba ta sani. Kuma abun ba shi gare mu, mai girma Speaker, babu jaji, babu zuwa a tausaya ma talaka. An kashe maka ɗan uwa yau, an kashe ma jika, da mata ga sunan, billahi la ilaha illa huwa, shekaran jiya ina Ƙaura. Mai girma Speaker, zan shiga Ƙaura ƙarfe 4, amma mata ne daga unguwar Sarkin Musulmi da yara ƙanana suna takawa suna shiga cikin garin Ƙauran Namoda, nan sabon gari za su je su samu wuri su koya. Su ya kai kuma a dawo cikin daji, a dawo ƙauye, babu markatina. Saboda haka mai girma Speaker, a ƙara duba wa al'umma wannan yanki, a san kiran da za a yi wa gwamnati. Mai daraja gwamna mai kadda hankali ne ga al'ummar da suka zaɓe shi, da al'ummar da suka zaɓe shi suka zaɓe mu domin a kawo musu ceto. Amma yanzu al'ummar karkara, al'ummar ƙauye, wallahi suna cikin tashin hankali, babu tsaro, babu an ba komai, koyaushe cikin barna ake. Saboda haka don Allah muna nema a taimaka a ceci wannan bayan Allah, saboda ba su kiwo kuma babu noma. Ga in an hana noma to me za su? In an hana kiwo kuma me za su? Kuma dole ne sai an ci abinci. To mutum bai noma abin da zai ci ba, kuma ba a kawo mashi taimakon da zai ci ba. Marayu an goma al'umma, mata da marayu an bari zube, hatta da marayun babu wani gudunmuwa da aka musu. Sai dai a ga kawai a zo a ce an kawo gudunmuwar marayu, amma marayu da ya kamata a taimaka ba su aka taimako ba. To da haka mai girma Speaker, muna kira a ƙara diba da babban murya, a kira gwamnati domin ta mai daraja gwamnati san halin da al'umma su ci. Kuma koyaushe wannan sako muna isar da shi. Don haka nake ƙara amfani da wannan dama da kuma ƙara neman mutanen Ƙauran Namoda bisa ga ibtila'in da ya zo musu na ruwa. Magudanan ruwa na nan sun ba a gyara ba. Mai girma Speaker, shekaran jiya a yi ruwa Ƙauran Namoda, amma gidaje sun ta zubewa saboda ba mu ranar da aka yi ruwa. Rashin kawo wa talakawa ɗauki na gina musu hanyar ruwa, ba a yi magudanan ruwa ba, yau ya sa an yi ruwa cikin garin Ƙauran Namoda, gidaje sun zube, masallatai da bankuna sun zube saboda mu ba hanyar da ruwa ka bi su wuce. Mai girma Speaker, a diba, ana cikin wani lokaci na damuna. Da gwamnati ta bai da hankalinta ga mutanen da suka zaɓe ta kuma ga yankunan su domin su samu sauƙi. Babu ba wai mu so cin zaɓen gwamnatin gaba.
Mu sani local government 14 ta zaɓe ka. Saboda haka ayyukan da ya kamata a taimaka ma da al'umma su a cikin karkara babu. Anna kawai ake mutane sun mutu shekarar jiya sanadiyyar ruwa, ba su da inda za su wuce. Ba a yi aikin ba, ba inda za su wuce, su shiga gidaje. Aƙalla yanzu gidan da aka rasa, talakawa gidajen su sun roshe, ba su da ma inda za su kwana. Saboda haka ina amfani da wannan dama da kira kuma ga isar da sako zuwa ga mai daraja gwamna ya dawo mai da hankali shi ga al'ummar jihar Zamfara. Mu ji tsoron Allah, Allah nan da ya ba da abun nan ba ya bayar don ra'ayin buƙatar wasu ba, don al'ummar jihar Zamfara, don al'ummar da suka zaɓo mu. Da fatan Ubangiji Allah ka sa wannan kira a ji shi kuma a zo a gudanar da shi.
Yaushe muna cikin tashin hankali, bare yanzu da muna ta zo. Yau Zamfara babu abin da aka san mu da shi in ba noma ba. Mun waye gari yau in kana gidanka haya ka biya. Dan mi a haya sai an zo aiki ka a ce ku te ku haɗa kaza ku kawo mutane. Gwamnati ba ta kawo ɗauki. Gwamnati ya halimi mutum an yi ne ba a je a kai musu ɗaukin da ya kamata a kai musu na cewa su samu sassauci da rahamar da aka tunanin gwamnati tana ba da kuɗaɗe ana kama al'umma na cewa ƙananan hukumomin mu abubuwan da aka ba su mu ma san inda aka yi da abun ba. Wanda mu mun yi tun da gwamnati bisa ga halin da muka cikin muka yanayin da muka cincikan mu na yanzu. Saboda haka muna kira ga wannan majalisa mai albarka da cewa a kira gwamnati ta dawo cikin hayyacinta. Al'umma a gwamnati ba komai ba. Yau in kai zo da su ya zuwa ƙare kan da kowa ba tunani ɗaya na kashe ka. Magana ta ta biyu, yankunan mu yanzu Bingi North, Bingi South, baya za a yi a ce ka riƙa ₦10,000 ka saka aljihun ka bi hanya. Dan kai ka sani wallahi sai ka biya kuɗin hanya. Sai an tsaya an caje ka, an ga mi ka zo da shi, mi ka shigo da shi. Bai yiwa a ce yankuna yanzu daga nan Gusau zuwa Magani a ce gwamnati ta kasa samar da cewa hanya wadda al'umma za su shigo su zo su yi hulɗoɗin yau da gobe, su yi kasuwa su koma. Kullum ga kanan cikin ɗaɗɗar ka biyo hanya. Magana ta ta biyu, in muka tsaya muka diba yanzu da an ce ka tashi za ka taimayanci, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanayi ya tsinci yanzu mutanen da an ce suna Anka, suna Bukkuyum, suna Gumi. Yanzu alalacin Zamfara ya kai sai dai ka koma ta Sokoto a ce ka ɗauko hanya in za ka dawo Zamfara. Shin jama'a, ina hankalin mu yake? Dan me al'umma da zaɓe mu? Dan dai mu tawo mu kawo koke, to an ce ba a kawo koke, to gwamnati tunda ba wata mala'ika wace Allah ya ba mu da kwarta a ce ba a magana, dan mu majalisa ce. Zaɓen mu an kai da aka zaɓi kowa, saboda haka babu inda muka kawo koke da ƙorafi wanda ya wuce majalisa. Saboda haka in gobe an kai a yankunan mu, sai mun miƙe cikin zauren majalisa mun faɗi abin da muka sa al'umma suka kawo mu mai koda ta waƙa mu zai. Assalamu alaikum.
Aliyu Abubakar.
Kusan babu inda yake gefe, ba wani constituency da an lafiya na a Zamfara a yau, kuma sanin kowa ne. Amma abin da yake bani mamaki da mai girma gwamna, irin yadda yake hira da 'yan jarida ya ce an samu tsaro 75% lahiya lau ake. So ina ganin wayannan baƙin hauren da ya zo da su sun yi kejin ɗin shi, bai ma san abin da Zamfara take ciki. Gaskiya mai girma gwamna bai ma san me Zamfara take ciki ba. Don halin da Zamfara take ciki, kuma kana jagoran su, kana shugaba, ka tashi ka ce an samu tsaro 75%, wallahi tallahi bai san abin da Zamfara take ciki ba. Saboda yanzu idan ka tashi daga Mayanci ka ce za ka shiga yanki na Mafara ta Kudu, wallahi an tara kai tsaye. Da kamun ma ka kai gobe, da ka ban Mayanci kamun ka kai gobe, road blocks da ko ina suna iya ɗaukar ka. In ka tafi ma cikin garuruwan ka More, Kagara, Garbadu, Gwaram, Ruwan Gizo, Jangebe, babu inda muna da mutane sun yi 200 hannun ɓarayi. Yanzu haka wayanda aka ɗauka More an haɗa kuɗi wajen 17 miliyan sun amsa kuma sun isa su. Wannan abun tashin hankalin ya yawa. Kuma abun mamaki, mai girma gwamna ya ce baya sulhu da ɓarayi. Dukkanin mun goyi bayan shi. Amma idan dai mai girma gwamna na iya tafiya ya sulhu da ɓarayi don ɗaya ya bi dutse ya sayar, to don me ba zai sulhu da ɓarayi ba don mutanen mu su zauna lafiya su je su yi noma su ci da kansu? In dai bai iya yaƙa su, abin ya fi ƙarfin shi har ya kai yana iya sulhu da ɓarayin bakin ruwa na Maradun domin ya ɗebi dutse ya sayar, Ya kai turawa su ɗibi dutse sai to don mi ba zai sulhu da barayi ba a Zamfara gaba ɗaya inda bai iya kasu, domin a zauna lahiya, mutanen su zauna lahiya, su samu su iya ci da kansu? Yunwa na kashe su cikin ƙauyuka da talauci. Ya ji tsoron Allah, wannan rashin mutunci ne, rashin tausayi ne, rashin imani. Don haka muna kira ga mai girma gwamna ya dawo mu hankalin shi. Wannan cin amana ce, cin amana al'ummar da suka zaɓe shi. Ya tsaya ya yi abin da ya dace, wallahi tallahi Allah zai tambaye shi. Babu wani wanda zai amsa mai wannan tambaya sai shi kanshi. Don haka ina kira ga mai girma gwamna, in dai yana iya taya bakin ruwa ya sulhu da barayi don ɗaya ya dutse ya sayar ya samu kuɗi, shi kuɗi ma ya karɓi wanda zai ajiye. Su talakawa da muke wakilta abin da za su ci su rayu suke nema. Ya je in bai iya yaƙi da barayin nan, to ya yi sulhu da su domin mutanenmu su samu su yi noma, su yi kiwo, su ci abinci, kuma ya ji tsoron Allah. Na gode.
Na game da wannan matsala da ake tattaunawa a kan ta wacce ta shafi tsaron al'ummarmu, al'ummomi da muke wakilta. Hakikanin gaskiya, ita wannan matsala ta tsaro a jihar Zamfara ta cimma wata gaba wadda ake buƙatar a sake yin nazari ga yanayi na yadda ake gudanar da harkokin tsaro a jihar Zamfara. In zan iya tunawa, tun lokacin da Allah ya ƙaddara aka zaɓe mu, wani ɓangare wanda ake tunanin wannan ɓangaren idan an yi amfani da shi za a samu sauƙi, shine Community Protection Guard. To sai mu duba dama, idan ka zo ka gabatar da abu domin a samu sauƙi, idan aka yi wata 6 wannan abun bai samar da abun da ake nema ba, akwai buƙatar ka zo ka zauna ka gano meye matsalar da aka samu wajen wannan abun da ka ƙaddamar, sai ka sake review, ka samar da wani environment wanda su Community Protection Guard da aka yi. Shin sai mu duba su meye buƙatunsu, an biya musu buƙatunsu domin su gudanar da ayyukan da aka ɗauke su yi? Ansa ita ce no. Domin yau idan muka je muka duba asalin waɗanda aka ɗauka tun farko, idan ka yi assessment, shin number nan ya take, raguwa take ko ƙaruwa take? Mun tabbatar cewa wannan number ƙaruwa take. Dalilin me yasa suke ƙaruwa? Idan mutum yana aiki, aikin al'umma, akwai abin da yake buƙata a yi mashi, shine a ɗauke mai buƙatun shi. To sai mu duba, shin su waɗannan Community Protection Guard ɗin an ɗauke musu buƙatunsu gwargwadon hali, an sama musu duk kayan da suke buƙata na aiki? Wannan ansa ita ce no. An zo an yi abu ne wanda mu muka je muka yi, shine aka zo aka ƙirƙiro hukuma wadda za ta tattara kuɗaɗe, kuɗaɗen da za a yi amfani da su domin maganin matsalar tsaron jihar Zamfara. Kuɗaɗen nan akwai hanyoyi da yawa da aka ƙirƙiro. Akwai mutane da ake nema su ba da tasu gudunmawa. Akwai kuma ɓangaren gwamnati, cikin kuɗaɗen local government ɗinmu ana cire kuɗi ana tura ma wannan hukuma. Kowace local government cikin kuɗinta akwai percentage da ake cira automatically ana tura ma wannan hukuma. Sannan state government akwai kuɗaɗen da take contributing ana tura wa wannan hukuma. Sannan ga kuɗaɗe na security board da ake ba gwamnati. Idan ka zo ka samu soja ko ɗan sanda yana aikin gudanar da tsaro a karkara, ya tabbatar cewa shi mutumin nan kamin ya shiga soja ko ɗan sanda ya je makaranta, ya san me ake kira gwamnati, ya san me ake kira gwamnatin jiha, me ake kira gwamnatin tarayya, ya san cewa akwai wasu kuɗaɗe da ake warewa domin a gudanar da sha'anin tsaro a wannan jihar da ya samu kanshi. To sai ya kasance waɗannan kuɗaɗen da ake warewa, shi sai dai ya ji su on air ko on paper ko yar biyar ba ta zuwa wajen shi. Zai yi tunanin yana da iyali, idan ya je aka ce ga 'yan ta'adda can sun shigo, idan ya je aka kashe shi, first abin da zai duba, an kashe wani ɗan uwan shi, kuɗin da in daga kudu yake, kuɗin da za a yi mobilizing a kai shi a ruhe shi, ‘yan uwan shi a ba su wani abu ko iyalan shi a ba su wani abu domin su tabbatar cewa ɗansu ya yi aikin ƙwarai kuma gwamnatin jihar da yake ma aiki ta gode.
Idan ba a yi ba, to da zarar an ce ga su can, first abin da zai fara yi, ya kare kanshi, ya tabbatar cewa shi ya rayu, ba ma batun al'ummar da yake tsaro ba. Amma idan ya ga an taimaki al'ummar da suke gudanar da jami'an tsaron da suke gudanar da harkokin tsaro a wannan wurin da yake, ya ga wani ya rasu, an halbe shi, ya rasa ran shi wajen wannan faɗan da 'yan bindiga. Na farko dai an ɗauki gawar shi cikin girmamawa, an kai ta garinsu. Bayan an kai ta garinsu, an nuna godiya, an ɗauki kuɗi ko wani abinci wanda iyalan shi za su kula da kansu. Wannan zai sa ya ji ƙwarin gwiwa domin ya je ya gudanar da harkar tsaro. Amma sai ya tabbatar cewa duk abubuwan da ake faɗi on paper yake ji, sai dai ya ji an ce gwamnatin jiha tana cire kaza, ana kaza, ana kaza, amma shi yana cikin karkara yana gudanar da harkar tsaro, yana kwana cikin yunwa, sai community sun haɗa kuɗi sun taimakai, ko kuma hukumar shi ta gwamnatin tarayya, allowances ɗin da ake bashi. Kowa ya sani yanzu idan aka duba yanayi yadda tsadar rayuwa, kowa ya san cewa albashin soja ko ɗan sanda, in aka duba yanayin tsadar rayuwa, ba zai ishe shi ya ɗauki ɗawainiyar iyalin shi ba. Zai buƙaci wani allowances da zai fito daga gwamnatin tarayya ko gwamnatin jiha. To idan gwamnatin tarayya ta bashi, ita ma gwamnatin jiha akwai buƙatar ita ma ta ba da nata domin wannan jami'i ya samu gudanar da rayuwa cikin walwala ta yadda zai gudanar da harkar tsaro. Da wannan nake kira, wannan tsaro na jihar Zamfara, abinda ake buƙata a yi amfani da shi shine holistic approach. Holistic approach, idan wani ko menene aka san za a yi amfani da shi domin al'ummar jihar Zamfara su samu tsaro, to a yi amfani da shi, domin primary function, primary purpose na gwamnati shine ta samar da tsaro ga al'ummarta. Duk al'ummar da ba ta da tsaro, muna gani ƙasashen da suka ci gaba, za ka ji ana magana budget na tsaro na kowace ƙasa, ana auna girman ƙasa ne da ƙarfin budget ɗinta, nawa take kashe ma jami'an tsaronta, nawa take kashe ma tsaronta. To idan har Zamfara tana ikirarin, tana tumbatsa cewa wai revenue ɗinta yana ƙaruwa, allocation na zo mata, tana kaza, tana kaza, in dai yanayin kuɗin da take kashe ma jami'an tsaron da ke gudanar da harkar tsaro a jihar Zamfara, wannan kuɗaɗen ba a kashe su, to ita wannan gwamnatin ta Zamfara ba gwamnati ba ce da ke amfana al'ummar da suka zaɓe ta, gwamnati ce ta jari hujja. Da wannan nake kira ga wannan majalisa, mu ƙara kira ga gwamnati ta dawo akan hankalinta, ta dawo ta kula da jama'un da suka zaɓe ta domin gudanar da harkar tsaro. Assalamu alaikum.
Scholarship for Zamfara State indigenes across all the tertiary institutions in the country and overseas by Honorable Nasiru Abdullahi Maru. Honorable Nasiru Abdullahi Maru.
Aiki ne domin in kawo ƙuduri a gaban wannan gida mai albarka na buƙatar cewa akwai buƙatar cewa gwamnatin jihar Zamfara ta ba da ko ta yi free education, ilimi kyauta, sannan kuma a ba da scholarship ga dukkan ɗaliban 'yan asalin jihar Zamfara wanda suke karatu cikin gida da kuma wanda suke karatu wajen jihar Zamfara. So ina miƙa wannan ƙuduri. Assalamu alaikum.
Rana majalisa, sunana Rubuta Nasu, kuma majalisa mai wakiltar Kauran Namoda ta Arewa. Na miƙe tsaye ne domin in goyi bayan ƙudurin da buƙatar ɗan uwana da ba da Honorable Nasiru Maru. Na goyi baya.
Thank you very much.
Sallam. ‘Yan uwa 'yan majalisa, mai girma kakakin majalisa, kamar yadda yake a rubuce a wannan ƙuduri cewa akwai buƙatar gwamnatin jihar Zamfara ta ba da ilimi kyauta ga al'ummomin jihar Zamfara ko kuma asalin 'yan jihar Zamfara da suke karatu a makarantun cikin jiha da kuma wajen jiha da kuma ƙasashen waje. 'Yan uwa 'yan majalisa, sanin ku ne cewa grant da ake samu a gwamnatance ya ƙaru. Kuɗi da ake samu da gwamnatin tarayya sun ƙaru. Kuma akwai abubuwa na shagali da na fashion da na masha da muka ga ana yi da kuɗin jihar Zamfara. So la'akari da haka, kuga cewa babu abin da ya dacewa bisa ga yanayi da iliminmu yake ciki, bisa ga yanayi da ƙannenmu, ɗiyanmu suke, wanda muna gani kullum an ce za a yi jarabawa ko session ya canja, kullum cikin koro su ake, kullum cikin hitina ake kan a biya kuɗin makaranta. Wani wanda yake jami'a ya kai level 1, 2, 3, Amma yanzu an waye gari baban shi albashin shi bai iya biya ma ɗan shi kuɗin makaranta. Mamar shi ko wani ɗan uwan shi ba su iya contribute a biya mashi kuɗin makaranta. So la'akari da abubuwan da ake yi na fashion, ana kashe kuɗi ba bisa kan ƙa'ida ba, kuma ana kashe kuɗi kan abubuwa na son rai. So babu abin da ya fi illa a samu da al'ummar jihar Zamfara ilimi kyauta, kuma wannan abu ana iya yin shi. Idan muka yi la'akari da mutum guda, ɗan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomi guda biyu, ya kashe over 200 and something million naira wurin neman ma ko wurin bada scholarship ga al'ummomin da yake wakilta na wannan ƙananan hukumomi guda biyu. Idan ɗan majalisar tarayya zai iya wannan, so me ya hana gwamnatin jiha ta yi wannan abu? Babu abin da za ka ba al'umma ka yantar da su daga ƙangin bauta da talauci da shiga wani yanayi, mummunan yanayi na rayuwa irin ilimi. Yanzu kamar General Hospital Gusau ko kuma kamar irin Yariman Bakura da ake ce an kashe ma biliyan 9. Yanzu an kashe biliyan 9. Muna da ɗalibai da suke karatu medicine, wasu a Cyprus, wasu a Sudan, wasu a, amma sun kasa gama. Kuma gwamnati ta kasa dedicating naira miliyan 500, 600, 700 a ga cewa sun gama domin su zama masu amfani da al'ummar jihar Zamfara. Amma kuma an kashe naira biliyan 9 ga gini. So me wannan fa'ida? Ga fenti. So me fa'ida? Ina abun burgewa yake, ina wayewa take, ina ilimi yake? So ina ganin ya kamata wannan gida mai albarka ya yi kira ga gwamnatin jihar Zamfara bisa ga cewa kuɗin al'umma ne, kuma ana bawa ne don al'umma, kuma ana yi don a yi al'umma hidima. So ya kamata wannan kuɗin a yi dedicated nasu wurin a ga cewa an ba da free education. So bai yiwuwa a ce ɗalibanmu idan gwamnati ta nemo su taro, to za a yi peace talk ne ko za a yi wani rally ne don a ga cewa gwamnati tana tare da jama'a. Amma when it comes to scholarship, ka tambayi duka ɗalibin da yake jihar Zamfara, ko cikin jihar Zamfara, ko wanda ke karatu wajen jiha, ko wanda ke karatu wajen jiha, ko wanda ke karatu wajen ƙasa, nawa aka taɓa bashi scholarship? Me gwamnati taɓa yi domin ta yi supporting ɗin karatu shi? Har yanzu ba za mu mance da halin baƙin ciki da Allah wadai da ɗalibanmu suke cikin Cyprus ba. Har yanzu suna nan a wulaƙance, suna nan dai kamar yadda muka taɓa faɗa cewa maza ka zuwa su nemo abinci su kama mata. So duk irin wannan abubuwa ya kamata mu yi kallo, wannan gida ya kallo da idon rahama domin a kira mai girma gwamna a zo a yi bayanin shi ne a matsalar da take sa ba za a iya ba da free education a jihar Zamfara ba. Yanzu idan Kebbi da ake ganin cewa sun yi sunan 'yan boko ne, kusan kowa na boko, tana iya ba da free education. Idan jihar Sokoto na iya ba da free education, idan Kano State suna iya ba da free education, so why not Zamfara State? So ina kira ga wannan gida mai albarka ya yi abin da ya kamata domin ganin cewa an ceci ɗaliban jihar Zamfara bisa ga halin da suke ciki ko bisa ga fargaba ta rasa karatun da suke yi a makarantunmu na cikin jiha da wajen jiha da kuma ƙasashen waje. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Na miƙe tsaye ne domin in faɗi albarkacin bakina dangane da wannan ƙuduri da ɗan uwana Honorable Nasiru Abdullahi Maru ya gabatar a wannan zauren na majalisa. Wato hawa yau idan aka zo da wasu abubuwa wayanda ke da muhimmanci, sai gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauki cewa har yanzu muna cikin duhu. Sai a yi packaging ɗin abubuwa ana faɗa ma duniya, amma abubuwan da muke ciki sun zan kabarin kahiri. Za ka gane za haske, amma azaba na ce yana sha. Wato ga duk lokacin da gwamnatin jihar Zamfara ta ce ta sa emergency on education, mu a almajirai ko kuma mu da san ɓarayin karantarwa da yake gudanarwa, wala za mu dawo da bakin ciki muna kuka, domin ba za ka ce kasa emergency on education ba. Waya bai ana yawo da kasa, ana yawon bara ko ana bin manoma a banga gada aka gudun, ana gudun boko ko ana gudun noma, ana haraka boko. Yanzu manoma aka bi ana cewa wani don Allah ka sai mai ko fom biyu ne su tafi makaranta. Kowa a community din ya saba naki. Yanzu manoma su a ɗauke da bokon jihar Zamfara. In 'yan kasuwa na haka ake bin su ana cewa don Allah a sai kofan biyan na mahi akasarin makarantun da ke gare mu na jihar Zamfara, akwai School of Nursing, akwai School of Health Technology Jahi, Akwai School of akwai ZACAS, akwai College of Agriculture, akwai Polytechnic Talata Mafara, akwai State University. Duk in ka duba yau management nasu da lokaci ya yi babu wanda aka lokaci. Suna wasu Katsina, wasu Funtuwa, wasu Sokoto, wasu ina isa wurin neman yadda za a yi a sai fom fom ɗinsu domin su samu su iya riƙe ko da management ɗin kansu. Wannan ba ƙarya ba ne, mu ba za mu faɗi ƙarya ba, ba mu faɗi ɗan kauri, mu yan Zamfara ne muna so a gyara. A don haka ka ce ka sa emergency, amma ga yanayin da ake ciki. Sannan ƙarin gashin kuna, wayan da ma na ƙara karatun yanzu ba su gyara ba. Ka ƙara karatu, an taho da wani policy an ce za a ɗauki mutane aiki. Kuma God so kind, mai akasarin wayan da ake tarawa aka tura su je su yi NCE ɗin nan, yan talakawa ne. Doka cewa ne ba a samu kuɗi cikin ta. Kuma sun daure sun ce sun yi karatun nan. Wayanda ma na yi karatu, wayanda ba a sponsor ɗinsu ba da noma da komai sun ce su yi. Yau sun dawo ga su da NCE ɗin. Kuma an kasa respected ɗin abin da ake cewa sociology of education. Wanda kai ba ka ɗauko mutum da Gusau ɗan fasha ya ce ya yi BSc economics ko ya yi BSc business ko ya yi political science, ka ce wai ɗauka ce za ka yi don ɗaya gatar cewa ka kai shi wai ka samu ƙwadar ka kai shi wai karantewa. Da ni. An ce ma karantewa haka nan ce it's a profession. You have to undergo some certain levels of education, this thing, psychology of education, sociology of education, philosophy of education, duk wanda suka san su. Amma yau an taho da wani policy wai kwamfuta wai aka sawa wai tana ɗaukar mutane. Wai don sharing, don ɗaya akwai wayan da ake son a ɗauka ‘yan uwansu da ɗiyansu in sun kasa su cikin payroll ɗin nan, sannan in ƙare za su yi su ƙare kuma su koma su rage wayan nan ɗiyan talakawa a kai suna aiki. Ana son dai da nan zuwa ‘yan shekaru da ‘yan watanni da na rage mai, duk wani wanda ba shi ba in ɗan ba ƙauye na an cire shi. Ya dawo in noma za shi yi, joining banditry za shi yi. Amma tun da yanzu ɗiyansu sun baro Abuja, ba su iya kai mutum CBN, ba su iya kai NNPC, to bari su taho su cika payroll su. Ina kira ga ‘yan uwana ‘yan majalisa da bayan wannan ƙudure mu tabbatar da dole na a tabbatar da su shi. Ko kuma idan bai iya tabbatar da ɗaliban da a garin mu tabbatar da sun fito sun yi zanga-zanga sun nemi wannan su. Mu mun faɗa bayan su faɗi sun kuma za su fito za mu mara musu su nemi wannan yancin da kansu. Domin ban tunanin mai daraja gwamna ko wani daga ciki ne akwai wanda ya sai maka ne kaya, ko akwai wanda ya sai maka ne gari, ko akwai wanda ka fita da dani ko zuwa za ka yi a baka ne. Amma a yau an dawo ba a samun wannan. Kuma irin gwamnonin ga namu, duk gwamnan da ya taho akwai lokacin da ma lokacin ya rima wani suka an su scholarship ɗin, abin da aka gani cewa ɗan Zamfara ma wanda ka san ma'aikacin gwamnati yake. Guda scholarship mutum zai gama karatu ne kuma ya taho ya taimaki wani, kuma ya taho ya azama gina. Har an ka kawo lokacin Abdulaziz Yari duk ana irin wannan. Har an ka kawo lokacin Matawalle duk ana irin wannan. Why not za ka curriculum ɗin kuma muna da su? So ni ina kira ga wannan majalisa ta tabbatar da cewa ba ma wai kuduri na ba wannan, a tabbatar da shi ya zan bill. A yi sending nashi, scholarship must be awarded to the Zamfara State Indigenes. Na wana majalisa, wassalamu.
Dear colleagues, it is your wish to call on the Zamfara State government to come out and address the issue of insecurity in the state based on what is happening in the state and for the sake of our people. Those in support say aye.
Aye.
Those against say nay. Ayes have it. My dear colleagues, it is your wish to call on the Zamfara State government to face the issue of free education in the state and outside of the state and all our tertiary institutions in order to help our people to go and finish their study. Those in support say aye.
Aye.
Those against say nay. Ayes have it. Honorable Faruk Musa.
Na miƙe tsaye ne domin in gabatar da buƙata ga wannan gida alfarma, lura da cewa mun kammala abubuwan
Speaker. Mr. Speaker, sir.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.